Duk mutumin da ya sake ya taɓa jikin budurwata, sheƙe shi zan yi. Shi yasa na sheƙe su. Kin ga ba wanda zai ƙara yadda ya taɓa jikin.
Kai ma wai sona kake yi?
Eh, iri ɗaya. Ni ma son ki nake yi. Kina so na ko? Kuma wane ne miki abu, in dai a cikin garin nan ne kawai ki kira ni ki gaya mu. Da kaina zan miki maganin sa. Kina gani dai yadda na suburbuɗe uku daga cikin su. To ko su nawa ne ma haka zan musu? Kina ƙaunata ko? To ki furta min da baki.
Ina son ka.
Shi ke. Je ki sai an jima. I love you.
மருத மருதக்காரி வெள்ளையன எதிர்த்தா, புலிய புலிய கூட மொறத்துல அடிச்சா, மருதையில் பிறந்தும் பயமா பயமா, பரம்பரை வீரம் வருமா வருமா, அத்த பெத்த பெண்ணை கொஞ்சம் ரத்தம் எல்லாம் சத்தம் போட வத்த முத்தம் கத்து கொடுமா.
மருதக்காரி வாடி, மனசுக்குள்ள போடி. மருதக்காரி ஏய் ஏய் வாடி, மனசுக்குள்ள போடி. உனது பயம் தீரவே ஒரு 100 கலை செய்வேன், உனது நலம் காக்கவே சில நூறு கொலை செய்வேன். உனக்காக கோபுரம் ஏறி உன் பெயர் சொல்வேன் பெண்ணே, திசைக்கொரு குன்றம் தூக்கி கோலியும் ஆடுவேன் கண்ணே.
உனக்காக கோபுரம் ஏறி உன் பெயர் சொல்வேன் பெண்ணே, குன்றம் தூக்கி கோலியும் ஆடுவேன் கண்ணே.
திசைக்கொரு மருதக்காரி வாடி, மனசுக்குள்ள போடி.
மருத மருதக்காரி வெள்ளையன எதிர்த்தா, புலிய புலிய கூட மொறத்துல அடிச்சா, மருதையில் பிறந்தும் பயமா பயமா, பரம்பரை வீரம் வருமா வருமா, அத்த பெத்த பெண்ணை கொஞ்சம் ரத்தம் எல்லாம் சத்தம் போட வத்த முத்தம் கத்து கொடுமா.
நுனி மூக்கிலும் அழகு, தொலைநோக்கிலும் அழகு, உன்னால் என் வாழ்க்கையே நிறமாறுதே, உன் பின்னால் என் வேட்கையே நடை போடுதே. வெடித்த வெள்ளரிக்கனியே, என்னை விழுங்கி தொலைத்த கிளியே, வணக்கம் உனக்கு மயிலே, கொஞ்சம் இணக்கம் சொல்லடி குயிலே. நீ கண்ணான கண்ணாட்டி கட்டாத பொண்டாட்டி மடியில் மலர்வாய் மலரே. மருதக்காரி வாடி, மனசுக்குள்ள போடி. மழை ஊறிய கண்ணோ மலராடிய பெண்ணோ, கண்ணே உன்னை தேடியே அலைபாய்கிறேன், கரையில் நுரை போலவே தலை சாய்கிறேன். அச்சத்தை ஒதுக்கி தள்ளவா, ஒரு உச்சத்தை உணர்ந்து கொள்ளவா, மச்சத்தின் கணக்கு சொல்லவா, அதன் மிச்சத்தை விளக்கி சொல்லவா. தீமை என்று ஆனாலும் பொய் என்று போனாலும் நிழலாய் தொடர்வேன் ரதியே.
மருதக்காரி வாடி, மனசுக்குள்ள போடி. மருதக்காரி ஏய் வாடி, மனசுக்குள்ள போடி.
Wannan jam'iyya tamu da kuma wannan siyasa tamu ta sa na samu farin ciki da yawa. Hakan ne ma yasa da kaina na buɗe mutum mutumin na Rama Sami. Sannan abu na biyu, wato jikan Rama Sami Salmam ya haɗe da jam'iyyata. Da an tashi yin zaɓen 'yan majalisu da ciyamomi, to muna mai tabbatar muku da cewa zai zama ɗaya daga ciki. A bisa zargin shege speta da ake yi, 'yan sanda sun kawo hujjojin da ba su da kwari akan Babani. Don haka wannan kotu mai adalci bata gamsu da wayannan hujjoji na 'yan sanda ba. Kotu ta kori wannan shari'a da ake yi, sannan 'yan sanda su sake shi daga hannunsu. Yarinyar nan da na ce a jiya kwamuso ta, an kwamuso ta.
Eh, ƙwarai mai gida.
Wannan mutumin da yake daga dama shine ya sheke su duka.
Wancan ya constable ne a ofishin 'yan sanda na Talakulam.
Ka ce ka san shi ba?
Ƙwarai labai.
Durai, ta da mota.
Yarwa! Yarwa!
Kai yalla bai, Bawani ne yake kira. Ku yi magana.
Halo?
Kai barkanka dai. Menene abun da kake zato? Ka zaci ban san ko kai waye ba? A halin yanzu budurwarka tana hannuna.
Ganan zuwa.
Ah, shikenan ma.
Cewa yana son ganin mu. Za ka biyo ni mu je tare?
Kai, ina ga kada na yi ma kuskure irin wanda dai a wancan lokacin. Kai za ka ja babar ɗin.
Haka ne?
Eh.
Shikenan, ban mukullin babur.
Gahi. Waya na ga sun yi layi kamar waɗanda za su yi suburbuɗa.
Barka da zuwa ɗan sanda. An gaya ma ban san cewa kai ne ka shege Maha ba.
Mu fa mun zo ne domin yi alƙalla da kowane mu zai samu wani abu.
Ni na sheke Maha.
A yauhe ne wannan abin ya faru?
Ba iya Maha kawai ba, har da babban yaron Karajan Dara ni ne wanda na sheke shi.
Wayyo zuciyata.
Maza ku shege shi. Ajiye bindiga. Kai babban maharbi ne. Akan hanya kake kashe mutane. Waye kake ɗaukar kanka to?
Kwamishinan 'yan sanda. Ka gane? Sunana Jaye Silan, mataimakin kwamishina. Na zo aikin ƙarƙashin ƙasa ne. Mai lakabin Albert. Barin ɓata garin mutane irin waɗannan daidai yake da wargaza kan al'umma. Don me yasa zan ƙyale shi? Wannan dalilin ne yasa gabaki ɗayansu na sheƙe su. Don me yasa za a bar mai kashe mutane shi kuma ya rayu? Jami'in ɗan sanda fa ya kashe. Gashi ya fito zai ci gaba da rayuwarsa. Ba ma iya shi ba, dukkanin tantiran da ke Tamil Nadu ɗaya bayan ɗaya zan gama da su.
Duk da na san suna da mutane a cikinmu. Wannan nisa na yi aiki ta ƙasa don na gano su. Ka kasance jami'in ɗan sanda, amma ka kasa komai a kansu. Daga yau ta'addancin Madurai zai ƙare.
Ko da a ce ka kashe ni, kana tunanin ka tsaftace Madurai? Hakan za ta ci gaba da faruwa. Za ta tawawa.
Tunaninka za mu ɗaga maka kafa idan ka tsorata mu? Da wannan banzan ƙwaƙwalwa taka? Kuma waye wanda kake faɗa? Shi ma haka zan yi masa.
Tun Allah Salman, ka ɗaga mun gaba mana, zan biya ka ko nawa kake buƙata. Aya Salman, ka ban na tabi. Ta Allah ka haƙuri ka yadda da ni, wallahi bana da kuɗi. Yalla Bilal, nan miliyan 20 ce. Ha? Kowa abin da zai yi kenan yanzu. Sai mun sa kowa ya kawo kuɗi. Ku kira kowa da kowa. Lokaci na farko da ka fara kiran 'yan sanda na ji sai na gama da kai. Saboda hakan ya sa na rasa yaro na Babani. Babani din da shine shege su fetan 'yan sanda. Kuma saboda shi shi kada akwai yara da yawa wanda suka mutu. Kwaskonan ya ƙara maimaita kansa. Ɗan sandan da yake da sa hannu a kisan Babani shi ma sai ya mutu. Dole a gano waye.
Na matsallaka titi, yanzu nan zaki gani. Mintuna 2. Abokina, wato jiya kwata-kwata baka kwalbe ba, baka ji bambanci ba ga baki ɗaya a rayuwarka?
Ka daina yi min wannan tambayar, saboda jiya ni da matata ma majami'a muka je.
Ah.
Muna cikin tafiyar ne sai wani ɗan biri ya zo ya tsallaka titi.
Eh?
Kawai na ji matata ta ce, "Kalli can gurin, ga ahalin ka can za su tsallaka titi." Kawai da ya ne mata hiru.
Ah.
Saboda fuskar birin kamar ta gyatuminta.
Kai, kai me yasa ba za ka iya yin shiru da bakinka ba ne?
Ni dai ina tunanin ungozoman nan ce bata gasa min bakina da kyau ba.
Ɗana, ya kake, kana lafiya ba?
Ina nan lafiya.
Oh, to da kyau.
Na ce kaka, saniyar nan lita nawa kike tarda a rana?
Kai, wannan fa saniyar somi ce.
To ai na riga da na san da haka. Ina nufin san da ke tatsa nonon saniyar. Kai ba fa da kai nake ba, kawai hirar mu muke yi. Iya haƙuri, ka ci gaba da aikinka.
Ka ɗau tsawon shekaru 5 kana kwana a hostel. Wasu shekaru 5 ɗin kuma fa, wataƙila su kuma a can garin da kake yanzu a can za ka yi su. Mu shi kenan baka damu da mu ba? A'a, idan muka biya maka ciwon suga da hawan jini sai ya kama mu. Ka san me yasa muke dafa abin da muke so? Ka san me yasa muke son cin abinci akan teburi? Duka baka san dalilin da yasa hakan ba ko?
Ke dai kawai kina nuna mana fifiko ne akan babban.
Kwarai kuwa. Babban ɗana shine duniyata. Kai me kake mana in dai ba tura kuɗi ba? Shi ko me ake yi a cikin ahali mai kyau ne ko kuma akasin haka? To tsaye yake yin tsayin daka wajen daidaito a kai.
Ni fa da abin da nake yi ina yi ne domin ƙasar mu. Sai kuma ki dinga shigo min da maganar ɗanki a wayo. Matukar ni ma ina son na haifa ɗa kyakkyawa kamar wanda ya haifa, dole sai na zama haɗaɗɗe tukun.
Oh, ai daman kai kawai son kanka ka iya.
Mama, ɗanki yanzu ya fara ta same sai kika tura shi fada. Ke ma ki zai ki ci san ba. Wai wani aiki ne ka je yi wajen wannan gari? Ba za ka iya yin komai daga nan ba ne?
Na ce ba. Shi ɗin da kuke rainawa babu kamar sa. Domin abin da yake yi, na tabbata cewa duk cikin ku babu wanda ya taɓa yin irinsa. Kun san a tafiyar nan da ya abin da ya aikata, uban da baba wani. Gabaki ɗaya garin Madurai babu wanda ba tsoronsa yake ba. Amma hihi kaɗan sai ya yake su. Wanda kuma abin kirki kuke so yayi wanda ya baka? Wallahi wannan yaron shine abin alfaharin dangin ku.
Kakana Rama Sami, mayagin 'yancin ƙasa, an zaɓe shi sau huɗu a matsayin minista.
Me yasa ka ba da sunana a can ofishin 'yan sanda?
Baba, na sa sunanka ne saboda Fanon Sami shirin abokina ne, shi ne ya sa.
Wannan sunan ya kai shekaru da yawa kuma yana nan a kyakkyawa. Bisa kuskure ɗaya kacal yana sa mutum ya manta shi.
Shikenan, ka yafe ni baba. Kuma menene abin da zai faru, ba zan ƙara sa sunanka a ciki ba.
Sanadin wannan abu ne babana ya ce ba zai taɓa zama ɗan siyasa ba. Bayan shekaru da dama kakana ya bar duniya, 'yan siyasa da dama sun zo wajensa domin goyon bayansa.
Muna da damar yin abin da muke so. Mahaifinka ya mata shirin na siyasa ne. Me yasa kai ba za ka zama ba?
Ku yi haƙuri mana ce rasu. Na riga da ne wa babana alƙawarin cewa ba zan zama ɗan siyasa ba.
To ai kai kaɗai ka ce sirkina, zan ɗauki ɗanka mu tafi tare.
Sharasu a wani lokacin ya tafi da ni.
Mu je.
A cikin rana ɗaya kaɗai rayuwa ta gabaki ɗaya ta canja. Ina gwangwasa ƙofar gidajen mutane ina sai musu zaɓi wannan mutumi. Da yake suna martaba kakana, hakan yasa suka zaɓe shi. Bayan ya ci zaɓe ya min godiya. Bayan shekara 4 na tambaye shi domin ya taimaka min da kuɗi.
Me zai yi da wayannan kuɗaɗen to? Mutanen magabaki dai suna matuƙar martaba ahalin wannan Rama Sami ɗin.
To amma ya kamata kai wani abu. Kai ma ba su ne suka taimaka maka haka kai wannan matsayin ko?
Na yi nasara ta ne da ahalin Rama Sami. Ka nuna wa Salbam cewa ya fito takara mun gani.
Sun kashe ma miliyan 20 saboda wannan zaɓen. Kowa da sunan kakanka yake amfani ya nasara nan. Ya kamata ka motsa.
Ka je mana kai dukkan abin da kake so, amma ka sa wannan a cikin zuciyarka. Ko rubi ɗaya ba za a taimaka ma da ita daga gidan nan ba domin ka zama ɗan siyasa. Ka je dai ka zama ɗan siyasa, na baka dama tun da dai yanzu ka zo ka roƙe ni.
Shikenan baba. Na da cewa ban ka zai girmama wannan kalmar tasa ne. Ashe ci min amana yi. Sai abokina lalle tukuna ya dinga kashe mun kuɗaɗe. Na je nakan durƙusa kafafun kowa, sannan nake amfani da sunan kakana domin na samu wannan takara. Tara sosai ya amfani da ikonsa ya samu ya ci wannan zaɓe.
Suna shi shi kadai baya tabbatar da nasara Salbam, sai da kuɗaɗe. Ka fahimta? Ka riƙe wannan.
Mun samu rashin nasara da dama. Mun ji ta bakunan mutane da dama, sai dai gaba su kowannen su baya nuna abin
Ko me zai faru, kada zuciyarka ta sare Salman.
Ba kowane ɗan siyasa ne abin ya da wannan gari ba.
Saboda wannan rashin nasarar da kai, Lakshmi gaba ɗaya a fusata take.
Siyasa ba abin wasa bace ba, don haka kama mutum ya fara tsomaninsa.
Gabaki ɗaya gari ana taya ka bakin cikin rashin nasarar da kai.
Gashin sa gasa sunan ahalinmu gaba ɗaya yayi kas. Ka sa yanzu zan dawo da abin da na yi alƙawari a baya.
Wannan rantsuwa tasa ta karye, ya koma cikin siyasa. Mutanen da suka sa zuciyata ta karye ba zan taɓa ɗaga musu kafa ba. Hakan ne yasa na ce dole sai na zama ɗan siyasa ta hanyar neman manya-manyan kuɗaɗe. Hakan yasa na fara da ƙallata da ubannin daba, sannan dukkanin mutumin da ya ƙoƙarin tona min asiri nakan shege shi cikin sauƙi. Na tara kuɗaɗe da yawa waɗanda na tabbatar da sai na buge Ceraso da shi. Na mai da abokina ya zama abokin Ceraso saboda ya zama na ba wanda ya da shi sama da shi, ta yadda za mu yi sauƙin kawar da shi ne zama minista.
Yaya! Yaya, waya.
Hello Salma, wannan shege baba ne da kuma yaransa.
Na san cewa ƙanina ne yayi.
Me ya sami kenan?
Kawai dama yana so ya gane waye shige wannan sufetan ne, sannan ya koma Teraci. Ba zai gane komai namu ba. Kada ka damu da shi.
Shikenan.
Tsawon kwanaki ana tunanin an samu zaman lafiya a cikin wannan gari. Sai gashi yau an tsinci gawar Ratinabal, ciyaman ɗin kamfanin gwalagwalai na Arke, inda aka tsinci gawarsa a yau da safe a ƙarƙashin gadon na Mali.
Yalla bai.
Barka Jaisilan. Mun ɗauka bayan sheke bawani komai ya zo ƙarshe, ashe san ba haka bane ba. Sai abun ma ya ƙaru. Jaisilan.
Yalla bai.
Ina son komai ya dawo hannunka.
To yalla bai.
Wai da gaske ne an baka sabon aiki?
Kwarai kuwa, sabon aiki aka ba.
Shikenan shikenan, ci gaba da aikin ka kan na takura ma.
Shikenan. Abu na farko da zamu fara shine ganawa da manyan 'yan kasuwan wannan jiha. Maza a shirya mana hakan. Sunana Jesse Lak, mataimakin kwamishinan 'yan sanda. Wannan abin da yake faruwa ya dawo hannuna. Ina mai tabbatar muku tsoron ku ya zo ƙarshe. A wancan satin da ya gabata an kashe Ratinabal. Hakan ya sa muka gane cewa ashe ba iya babani bane kawai. Hakan ya sa muka sake wannan salon. Na san za su dinga kiran ku. Idan sun kira ku, kawai ku sanar da ni.
An kashe Ratan ne saboda aikata hakan. Kenan so kake mu masu shege mu ye.
Mu ma fa saboda ku muka rasa jami'in mu. Kuma ko wannan magana da nake ina yi ne domin ku ne. Hanya ɗaya da muke da ita ita ce ku. Idan kun ba mu haɗin kai, za mu iya kame su. Ina roƙon ku ba mu haɗin kai.
Kai Salman, ka ce dan wanka ba zai taɓa taɓo mu ba. Gashi ne yanzu yana bibiyan mu to. Na tabbatar da sai ya kama mu. Kaga Salman, ka shege dan wanka kawai.
Yaya, kanka yaka.
Kai, wai me matsala ka ne ye?
Karamin sufeta ba kawai muka shege, gaba da 'yan sanda suka yi kanmu. In aka kashe mataimakin kwamishina kuma gaskiya za a shiga babbar cakwakiya, gaskiya ba buƙata.
Yaya, ɗanka ne yake son ya yi magana da kai.
Shikenan.
Aha. Karɓi, maza yi magana.
Baba, ƙaramin mota nake so.
Idan na zo cin abincin tare zan tawo maka da ita, kaji yaro na? Ah. Shikenan to.
Ka saurare ni, Salman.
Ah. Zaɓe wata 6 ne kawai ya rage masa. Za mu karɓi kuɗaɗen da muke so a nan 'yan kasuwa. Kafin nan wana kansa ya kawo gurin, za mu gama da wasan.
He, ina ji.
Daga ina tattaunawa da 'yan sanda?
Wani ne?
Mutane biyar da suka shege a baya ba wanda baka sani ba. Ka kawo mana miliyan 20. Idan ba haka ba, za a tsinci gawaka a can gefen titi.
Yalla bai, mu fara sanar da 'yan sanda tukuna mana.
Kamar ya, kana gani ba sun san mun je tattaunawa tare da 'yan sanda. Ka sani ko sunan a cikin hukumar 'yan sandan suke?
Kamar ya, kawai da sun kira ma waya shi ne mu ba su kuɗaɗen mu gaba ɗaya. Ni dai shawara ta kawai guda ɗaya ce. Da kun dan wana musulmi da na sani a Turbali. Ya ji daɗi a lokacin da aka kashe babani. Zan gaya masa komai sai turo mana 'yan daba. Kaga sai mu san yadda za mu yi da su mu ma.
Anwa, 'ya'yansa mata guda biyu ne ba. Kada su shiga matsala. Kawai ka ba su wayannan kuɗaɗen. Kar ka sa rayuwarka a hadari. Ni zan baka miliyan 2. Ku zo mu tafi.
Sanwa, Fita za ka yi?
Na yaya? Ba ko ina, ofis zan je kawai.
Na ba da mota ta yi min gyara ne. Za ka iya ajiye na kasuwa?
Ba matsala.
Ina jinki mama.
Dama maganin babanku ne ya ƙare. Shine nake so idan zaka dawo sai ka to mai da wani.
Shikenan mama. Ina za ka je a daren nan?
Wani babban ɗan kasuwa ne aka kwamushe shi. Shi ne zan je ne bincike.
Banwa, yawa tsaya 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 na tsaya na.
To yaya?
Shikenan to sai ka dawo. Kai, maza biyo ni yanzu na. Kai yadi, maza yanzu yanzu na ka je ka badan wana.
Shikenan.
Kai, maza kan sile wannan haɗuwar daren yanzu.
Me ya faru to?
Ƙanina ya san hakan.
Ba zai yiwu ba. An bar riga da an gama magana da wannan ɗan kasuwan kuma yanzu nan zai zo.
Kai na ce a kan Dan wannan wani ba da kansa bai yake gaya min yanzu.
Shikenan ya. Yalla bai, an kansile yaɗuwar yau da daddare.
To ai na gani ban gaya wa kowa ba.
An ce ma an kansile.
To ina zama dake?
Zan gaya maka.
Yana ina yanzu?
Yana Residency Hotel, shi da wata yarinya.
Ina residency?
Na ɗan yi musu bidiyo ne ka gani.
Kai tar maza ware.
Tun da farko na so na gaya miki sai na bari wannan lokacin shine na ga daidai.
Ya kai ne Salman. Wata kamgar ya yi maka ba.
A ya ji haɗuwa da wata yarinya ne shine bai gaya min gaskiya ba. Kai, ka ce masa gobe da daddare za a haɗu.
An gama mai gida.
Cikin mintuna kalilan ya rikita ni.
Kira da kika fara sassa baki san uban da baba ne, he da ki kira wayan sa ki dinga gaya musu. Ni ba baban da zan iya miki a kai kin ji.
Samiya. Ni
Da ni da kuma ke din da nake gayawa. Idan kuka bari na kai ƙarshe a fusata zan iya haɗa ki da ke da ɗan daban na kulin kubura da ku. Dan haka kawai ki lallaba ni. Kada ki tsallake iyakai ki ba hamagiya.
Haka yake gaba ɗaya ahalinsu ne haka. Somiya. Sonia ta.
Faɗi ina jinka.
Za da ki fahimce ni ko?
Ƙwarai ma kuwa, faɗi kawai.
Ko so ɗaya ne? Ki biya mana kuɗin abinci. Ba ki da kuɗi ne?
Kai!
Silk மரமே சில்க் மரமே சில்லென்று பூக்கவா வா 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 வா.
பழமே சீனி பழமே செவ்வாயில் சேரவா வா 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 வா.
தொட்டு தொட்டு பயம் விட்டு போச்சு, தொட்டு இடம் குளிர் விட்டு போச்சு, ஆசைகளும் துளிர் விட்டு போச்சு, ஆடைகளும் வழி விட்டு போச்சு.
கல்யாண பேச்சு கை கூடி போச்சு, ஆனந்தம் பாய் போட அங்கங்கு வாயாடவா.
நீ வா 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 வா.
சிலுக்கு மரமே சிலுக்கு மரமே சில்லென்று பூக்கவா வா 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 வா.
Baby, it's always true. Deep inside, I love you. Life has never been the same since I felt this change. You're the one for me, believe. You're the one for me, just feel. Let's fly into a world so divine. என்னை எல்லாரும் எதுக்க வல்லூர் தூக்க எவ்வாறு மீட்டெடுப்ப?
ஒன்னு ரெண்டாக்க மடிச்சு கையோட எடுத்து பையோட மரச்சிக்குவேன்.
நான் வைகை ஆத்து வெள்ளத்தோட போனா நீ என்ன செய்து என்னை மீட்பாய் மன்னா?
நான் நீர் கோழி போல நீந்துவே, உன்ன நெஞ்சோடு சேர்ந்து ஏந்துவே. அடியே ஆசை பெண்ணே அஞ்சாத கண்ணே, அம்பாரி சாஞ்சாலும் கொம்பானி சாயாது வா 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 வா.
நீ வா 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 வா.
சிலுக்கு மரமே சிலுக்கு மரமே
சில்லென்று பூக்கவா. என்ன கத்தாழம் காட்டில் சித்தானை மறிச்சா அப்போது என்ன பண்ணுவ?
உன்னை சிந்தூக்க தூக்கி செங்குன்றில் ஏறி சித்தானை கீழே தழுவேன்.
ஒரு சிங்கம் என்ன கவ்வி கொண்டு போனா நீ என்ன செஞ்ச என்னை மீட்பாய் வீரா?
நான் பாயும் புலியாய் மாறுவேன், அந்த பாதாளம் வரையில் சீருவேன். அடியே மஞ்ச கிளியே மஞ்சத்தில் சேர்ப்பேன், வேர்வைக்குள் நீராடி போர்வைக்குள் போராடவா. சிலுக்கு மரமே சிலுக்கு மரமே செல்லென்று பூக்கவா வா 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 வா. ஏ, சீனி பழமே சீனி பழமே செவ்வாயில் சேரவா.
தொட்டு தொட்டு பயம் விட்டு போச்சு, தொட்டு இடம் குளிர் விட்டு போச்சு, ஆசைகளும் துளிர் விட்டு போச்சு, ஆடைகளும் வழி விட்டு போச்சு.
கல்யாண பேச்சு கை கூடி போச்சு, ஆனந்தம் பாய் போட அங்கங்கு வாயாடவா வா வா வா.
நீ வா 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 வா.
சிலுக்கு மரமே.
Yalla bai. Ka miƙo sai ka yi hannun hagu.
Mota ta wuce. Mota ta wuce.
Kawai ka miƙo kai tsaye sannan sai ka yi dama.
Shikenan, ganin zuwa.
A ina jin ka murga.
Mai gida, ga motar nan ta wuce.
Shikenan.
Shikenan to.
Danwa!
Mai gida!
Kai Lakshmi Narayanan. Mama da ke gaba shi ne ka tura mutane domin su zo su ji da mu iye.
Illabai.
Ha?
Illabai.
Kun yi zaton tun da Babani ya mutu shikenan kuma ya ƙare. Babani mutumi na ne to. Kai!
Mai gida.
Duba adadin kuɗin ka gani.
To.
Lakshmi Narayanan.
Yallabai.
Hukuncin da zan yi maka shine
Yallabai.
Zan baka jerin sunaye. A cikin jerin sunayen nan kowanne ɗan kasuwa ciki na so ka karɓi miliyan 20 a nasa. Zan dinga kiran ka ko ina kake.
Kin ɗauka cewa ƙarya nake? Wallahi yarinyar na tana na tana zagayawa da ɗanki ko ina. Ke a ganin ki kina ganin hakan ba kuskure bane ba? A ce mace ta dinga nanike wa namiji kamar wata karya, yayi kuwa.
Da fari wannan ne ya fara nuna sha'awa baba, amma sai ruwa ga baki ɗaya take yadda. Take cewa san ko kaɗan bai dace da ita ba, amma yanzu ta samu daidai da ita baba.
Sirkata, wallahi shawara nake baki. Matukar baki san ɗanki ya aikata abin kunya, to a je magana da iyayenta.
Yanzu ma abin da ya ce baba zai zo har gida a yi magana idan har ka amince. Ita ma 'yar uwa ta yarda da hakan.
Murgesa, kana so ne ka ce yanzu suna so mu haɗu ba?
Kwarai kuwa.
To dai shikenan, tun da ke ce su ɗan mutane ne manya-manya, ki samu kinan haɗa mana haɗuwar a waje mai ɗan girma.
Shikenan baba, an gama.
Jikina yana bani mutanen kirki.
Ki bari mu fara haɗuwa. Yalla bai, ina ji.
Gaba ɗaya kuɗaɗen sun gama haɗuwa.
Yalla bai, sun dai kusan gama haɗuwa dai. Mutane shida ne suka bayar. Shauran sun ce za su bayar da daddare. Zuwa gobe idan ka gaya mun gurin da sama haɗu, sai zuwan kawo maka su wannan.
Shikenan, za mu ga ina ne inda za mu haɗu gobe.
To yalla bai.
Ai ina ji.
Kuɗin za su gama haɗuwa zuwa dare. Yana so ya san inda za mu haɗu.
Zan kira ka.
Yalla bai, yalla bai, gani nan a ta nan, gani nan. Ku gara so, yawa zauna. Barka dai mama.
Barka dai.
Wannan ɗin matata ce. Oh, shi kuma wannan babban ɗana.
Barka dai.
Yana fitar da kaya ne sannan kuma yana shigo da wasu. Oh, hakan yayi kyau. A gidana biyu ne mata kawai nake da su. Matata ta mutu lokacin da yata babba tana yar shekara 12. Da dai ni ban so na aurar da yata ga wani ɗan sanda ba. To amma na zo ne saboda yata tana ƙaunarsa, ni ma kuma na ƙaunaci hakan.
Yalla bai. Me matsalar da ɗan sanda ne to? Za mu kasance cikin kwanciyar hankali idan ya kasance ɗan sanda. Duk da ganna shekarar sa 5 zai zama ɗan sanda ko na kwana 2 ban taɓa samun matsala ba. Kai ma ka san da haka.
Yalla bai, kana da wata mummunar fahimta ne da 'yan sanda? A'a, ina yalla bai. Kawai dai wani ɗan ƙaramin ra'ayi na ne. Yalla bai, a matsayin mu na ahalin Rama Sami, ba ma son mu ga an ba wa 'ya'yan mu abubuwan da ba sa so. Na san cewa idan yanka ta da ɗana, za ta yi farin ciki, ni kuma zan taya su murna ne. Shikenan, na gode yalla bai. Yanzu kawai a tsaye musu da ranar da za a yi musu baiko. Shikenan, to ba damuwa, a cikin watan Januwari za mu tsayar da komai. Shikenan, shikenan, to mun gode, sai an jima.
To mun tafi.
Mun gode.
Na gode madam. Yaro, barka dai.
Barka yallaɓai.
Zan zo wajenka nan da minti 10. Ina son za mu yi magana.
Menene faru? Matsala aka samu daga iyayena?
A ina, wannan wata magana ce kawai ta daban.
To shikenan.
Magana ce akan wannan abu da yake faruwa.
To ni ina ganin ka zo ofis kamar zai fi.
Shikenan, yanzu nan zan zo.
Wai wayo jama'a, mu je a kai masa tallafi, a kai mai ɗauki.
Yalla bai, wani hadari akai. Direban babban motan ya gudu, sannan kuma shi direban da aka buge ba gan shi ba. Yalla bai, an gwamu shi ne. Wannan mutumin ne wanda muka ce maka ana bibiyar sa, wato Lakshman Narayana.
Da akwai wanda ya ga lambar mota wanda suke bibiyarsa?
Yalla bai, ai da fara babu wanda ya gano hakan, yalla bai.
Ka yafe ni, yalla bai. Da fara ban kashe ka ba. Kuskuren da kai shine za ka sanar da ƙanina. Duk da cewar ƙanina yana son yarka, kuma yanzu ana so a shigar shirye-shiryen yi musu aure. Shine kuma kake so da kansa ya shige ni.
A'a, ni ban gaya wa kowa komai ba.
Kafin wannan abin ya samu mahaifinki, ya kira wani ya tambaye ni ina ina. Na ce masa ina ofis, ya ce za mu yi wata magana. A hanyar zuwansa aka biyo shi aka aikata masa wannan abu.
Sati 2 da suka gabata na ga ya shiga damuwa sosai. Da na tambaye shi menene matsalarsa, kawai sai ya ce min batu ne akan kasuwancinsa. Daga nan ba abin da na sani. Magana ta ta ƙarshe da muka yi da shi cewa in dai ina son ka, shi ba shi da wata matsala, kan na samu damuwa ko kaɗan. Waɗannan kalaman har yanzu su ne abubuwan da nake tunawa a tattare da babana.
Somiya, shikenan, daina kuka, kin ji?
Yalla bai, da akwai abin da nake son na gaya ma.
Ina jin ka.
Yalla bai, bayan kwana 5 da kama Babani, mai kamfanin madara na Kamaci su ma sun kira shi a waya. Bayan mun samu bayanai a kai, mun bibi kiran nasa, sannan kuma mun bibi motsinsu. Hakan ya sa suka dakatar da haduwarsu. Lokaci da dama muna ta bibiyar wayar Ratanabani. To amma ba ta yi labai. Bayan wannan rana da muka bibiye shi labai, sai muka samu bayanai akan cewa an kashe shi. A yadda bayanai ma suka nuna, dukkanin shatin yatsar da muka samu, mutane biyar din da aka kashe duka mutum ɗaya ne kawai yake kashe su. Kuma ga baki ɗaya mun ɗibi shatin yatsan dukkanin 'yan sandan ba mu samu ko ɗaya ba. Har da shatin yatsar Babani shi ma mun samu bai yi ba. Gaskiya ba wani mai sauƙi gano wannan tantirin biyan labai, domin bincike a cikin dubunnin jama'a a gano mutum ɗaya kowaye shi abu ne mai wahala.
Yi laɓe bayananka ga baki ɗaya ya nuna ba mu da wata dama da za mu iya kama shi.
Me yasa kake son haɗuwa da ni?
Domin mu kawo ƙarshen wannan kwamushen da ke faruwa. Ina da wata dabara, yallaɓai.
Ina jin ka.
Yallaɓai, bayan kashe Lakshmanayan, 'yan kasuwa ga baki ɗaya kowannensu daga ciki ya tsorata. Ko da waɗannan mutanen sun kira su, sun daina yadda su gaya mana. Saboda jin tsoron kada su gaya mana su kuma 'yan ta'addan su kashe su. 'Yan ta'addan nan ba sa kwamushe ma'aikatan gwamnati. Iya 'yan kasuwa kawai suke bi.
To me abin yi?
Yallaɓai, manyan 'yan kasuwan garin nan, yallaɓai, ba su wuce su 60 ko 70 ba. Me yasa ba za mu yi tracking ɗin wayoyinsu ba? Duk sanda 'yan ta'addan suka kira su, za mu ji abin da suka gaya musu. Ba tare da su kansu sun sani ba. Wannan ce kaɗai damar da muke da ita.
Me kake cewa ne? Idan wannan shirin ya fita fa mun samu matsala.
Yallaɓai, ba ta yanda zai fita in dai ba daga cikin mu ba. Please sir.
Shikenan, komai a hannunka.
Na gode, yallaɓai. Yallaɓai, sai wani roƙon ɗaya.
Me?
A wannan aikin da zamu yi, ina buƙatar 'yan sanda 200 waɗanda suka yi ritaya.
200 kuma saboda me?
Kawai ka yi da ni, yallaɓai.
Shikenan, ba matsala.
Na gode, yallaɓai. Ka sanar da ni daga lokacin da kiran da baka yarda da shi bai shigo. Ina son mu yi wannan aikin ne a wani irin yanayi. Za mu takure kanmu, babu waya da na waje, babu hira, har sai mun gama wannan aiki.
To yallaɓai.
Danwa, Ka ce kana son yin magana da ni ba?
Eh yaya.
To faɗi.
An bani wani kes ne a hannuna. Na kamo waɗannan makwamusa.
To ai na san wannan dama. Me? Tsoro kake ji?
Akwai tsoro, saboda ina gudun kada wani abu ya zo ya samu ahalina. Saboda ina da tabbaci za su zo kanku. Don haka ka jajirce, ka zama cikin shiri, ka kula da ahalinmu.
Kai, aikin babu wani dalili baya da wani amfani.
Ba haka bane ba. Ni a raina nake jin haka. Da na matse musu lamba kan ahalina za su dawo. Saboda mahaukata ne, ba su da imani ko kaɗan, ba su ɗaurai a bakin komai ba. Amma ina da tabbaci ni zan kawo ƙarshen su.
Na san fa yadda kake, za ka kama su gaba ɗaya da wuri. Ka je ka fara aikinka. Ni zan kula da komai na gida.
Na gode.
Jika.
Ya dai labai, ka duba email ɗinka abin da na turo ma da safe.
Eh, na duba, na gama haɗa su kamar yadda ka ce labai. Ina zan kawo su to?
Da ƙarfe 11 na daren yau zan sanar da kai koma ina ne.
Shikenan to labai.
Hello, ina ji.
Sun gama da kuɗaɗen.
Oh, to haka ne. Tun da su sun gama, mu ne ya kamata yanzu mu yi abin da ya kamata.
Ka tabbatar da haka?
Muna da tabbaci labai.
Da misalin ƙarfe nawa suka ce za su kirawo?
Da ƙarfe 11 na daren yau labai.
Shikenan, ga nan zuwa.
Yalla bai, kiran farko da suka fara yi ƙarfe 8:30. Wannan lambar dai ita ce wadda suka ƙara kira. Sannan suka katse wayar.
Malam Manika, ina 'yan sanda 200 da na ce a haɗa Dalilin da yasa na zaɓe ku a wannan aikin shine saboda kun kasance masu ruwa biyu.
Yalla bai. Gaba dai sun shirya yalla bai.
A da ku 'yan sanda ne, yanzu kuma mutanen gari. Kun ga kenan da akwai jinin 'yan sanda a jikinku, sannan kuma akwai jinin mutanen gari. Za ku iya sajewa da 'yan sanda, za ku iya sajewa da mutanen gari. A garin Dingal Teni da kuma Negam, sai Badlapur, nan ne guraren da waɗannan abu ya fi tsananta. Don haka na waro ku domin ku shiga cikin waɗannan mutanen gari, ku saje da su domin jin tattaunawar da suke yi a kai. Saboda ina da tabbacin cewa waɗannan makwamusan ba wasu bane, mutanen gari ne, waɗanda suka san sirrin gari. Duk abin da kuka gani wanda ba ku yarda da shi ba, kawai ku sanar da ni. Ni kuma za ku ganni a gurin. A ƙarshe, na tabbata da taimakonku a rana ɗaya za mu kawo ƙarshen su.
Yalla bai, gashi na ya fito a farin mota daga gidansa.
Shikenan, ci gaba.
Yawwa, ga motar nan ta to.
புலி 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 பாயும் புலி பாயும் புலி வெந்த புலி.
Sanata wani irin makirin mutum ne, yana da makircin da hankalin mutum ba zai iya tunani ba. Gane sanata yana da wahala, domin mutum ne wanda yake canja fuskoki. Wannan zai iya zama sanata, za ka iya zama sanata, zan iya zama sanata. A harkata ba sani ba sabo, ba na ragawa kowa.
Gida gida suna harbi.
Na tura maka miliyan 5.
Me?
So nake ka shiga cikin gidansa ka kashe shi.
Can shine gidan mai garin.
To a je a zo min da shi.
Aikinka yana kyau, mai malafa.
Farautar rai.
Ku kashe kowa da ke garin. Ina da fuskoki da yawa. Ina iya canja launi in ari kowace fuska da na ga dama.
Tun da nake ban taɓa ganin ka ba. Saboda haka gaskiya ina son ganin ka.
Duk mutumin da ya gani baya tsira, yana rasa ransa. Sanata ya wuce duk inda kake zato.
A ainihin wannan cuta da ta zo ta coronavirus.
Wannan cuta, mai gari, kamar yadda ya gaya ma, dole sai an daina abubuwa da yawa daga ciki. Daga cikinsu kuwa shine kamar sallah da ake zuwa a haraɗe gaban.
Mai gari, kana jin fa abin da suke faɗa. Ibadar ma dai hana ba za su yi gaba.
Kai, kana ji na?
Ina jin ka.
Akwai maganin ta.
Ita wace?
Wannan bindigar wacce in na baka ko haka ne ma ko?
A'a, ranka daɗe.
Sa manja da bindiga!
Kaga ba suka yi min allura kuma suka zo suka yi min turaren barkono. Ni bai yadda ba wallahi. Ba ni da wani ciwo, a kawai na haɗa kona a killace da ce wani wai ina da wani ciwo.
Albishirin kuma abota kallon fina-finan Hausa, shahararren kamfanin nan naku mai suna Sultan Film Factory su ne a wannan karan ma suka takarkare suka ƙara kamo ku wani hamshakin gawurtaccen fim ɗin dariya.
Kai! Mu hatsabibai ne, bokaye ne mu.
Sa manja da bindiga!
Sa manja da bindiga.
Na fito ku buɗan hanya. Na ce muku na fito ku buɗan hanya. Yarban shan duka zai sha kaya dangare na bani gidan raini. Shago ne ni mai babban kambo na naɗa bare a yi min rawani. Ba na san wala, ba na san mugu, ba na bidar kuwa ne. Kowa ya ce da ni zai gwabza. To ku bar shi ya zo mu buga mu ga.
Sa manja da bindiga!
A bayan cakwakiya da kuka gani a samar da kashi na farko, to wannan karin mun ta karkare mun dage mun haɗo muku hamshakan yan wasa domin ba ku nishaɗin da ya zarta wanda kuka gani a karo na farko. Sa manja da bindiga.
Ki duba ki gani, duk garin nan ba gaye kamar ni. Amma duk da haka kullum wulakanci yake mun.
A hakan nan ne kake tunanin kawai abu ne? Gaskiya ya kamata ka je ka duba madubi.
Yayi kaga ta da kuɗo ka kira mun.
Baba, ki faɗa da ƙarfi yanzu dai.
Ina son ka.
Sokana na farko san ki ne da bai bai. Ya ki zo ƴar uwa ta, ƙaunar ki ta canza ra'ayi.
Sa manja da bindiga, cakwakiya iya cakwakiya, sa manja da bindiga. Ya taɓo ɓangare daban-daban hatta da wannan cuta da ta gallabi duniya, wato coronavirus. Sa manja da bindiga.
Wallahi ranka ya daɗe, da na tsaya na ƙare ma kallo yanda ka san jakin sadauki. Ya
Kin gani ko?
Haɗa da dadatun mai koronisiya.
Mai gari, kazan nan fa dole sai an kamo ta.
Waccan kazar da ta bazama ta tsakiyar gari. Kana nufin wannan kazar ta bazama za ta yada ciwo?
Idan ba kama kazan nan ba da gidan ta shiga ko, to kowanne a gidan ya samu wannan cuta.
Bari ka gani. Kama na gabo.
Na manja da bindiga. Ku zo ku kalli yadda makaryatan matasa suka rikide suka koma sojojin gona. Sa manja da bindiga. Shiryawa Kamsu Sumati, ɗaukar nauyi Sultan Film Factory, labari da tsarawa Gaddafin Mai Aduwa, rera waƙoƙin wannan gawurtaccen shiri Sani A Martaba, manajan wannan shiri Umar Daurawa, ci gaban wannan shiri Ismail Mai Fada, jagoran wannan shiri Muhammad Amin Sultan.
Sa manja da bindiga!
Wannan mashahurin fim ya samu tacewa da kuma tsaftar aiki daga tsaftataccen daraktan nan, wato Hassan Giggs.
Akwai mai ko kai ba ka ya ba mai ko da yake rama rama na cigiya.
Ya tsunsa, ya tsunsa.
Haba. Wala!
Mu haɗa kai mu nemi arziki idan ka kuskura.
Eh, muna zuwa.
Sa manja da bindiga!
Barkono.
Na ƙara ke kadai na tsara rayuwa mujera. Gama kullin zuciya, linzamin zuciya, gama kullin zuciya, linzamin zuciya, gama kullin zuciya, linzamin zuciya.
Yunwa kuma? Kike cin ɗanyen kaza?
Ɗan kara kuma.
பகைவன் நடுங்க
Wani babu nan gira bajaji ya wuce, ko kula da shi.
அதை தாக்கும் பொழுது மலையும் நொறுங்கும், தடுக்க போவது யாரு? புலி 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 பாயும் புலி.
Wata mota na ta wuce, jakala ce, ku kula da ita.
வேட்டை.
Yawa, ga motar da na ganta ta taho.
பகைவன் நடுங்க படையும் போட்டுங்க பாயும் ஒளிய பாரு அது தா.
Halo?
Na gan shi shi ya miƙe yallaɓai.
Shikenan, mu je gefen dama.
புலி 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 பாயும் புலி புலி.
Ci gaba da tawo.
எல்லா உலகம் கண்டது உண்டா?
To shikenan, ga nana tuwa.
பாரத மகாயுத்தம் இன்னும் முடியல, பாரத மகாயுத்தம் இன்னும் முடியல சா, பாரத மகாயுத்தம் இன்னும் முடியல சாமி. சண்டையே இல்ல உலகம் கண்டது உண்டா பூமி? பாரத மகாயுத்தம் இன்னும் முடியல சாமி. புலி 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 பாயும் புலி, வேட்டையாட இங்க வந்த புலி.
Ina jin ku, ina motar ta yi?
Yalla bai, motar tasa ta miƙe.
புலி.
Da kyau hakan yi.
பாயும் புலி புலி.
Miƙe mu je.
Kai dan wa. Me lambar mota ta? Farar mota ta kira Indika, lamba 2696.
Barkanku.
Idan ka zo sai kai dama.
வனோ புகழ் மயக்கத்தில் உள்ளவனோ அடுத்த உயிரை குடித்து முடிக்க என்னைக்கும் தயங்க மாட்டான். அந்த கடவுள் தடுத்து அழுத பொழுதும் கருணை எதுவும் காட்டான். மது மயக்கமா புகழ்.
Mai gida, gashi nan fa ya zo ya wuce yanzu.
Shikenan.
எல்லா உலகம் கண்டது உண்டா பூமி? பாரத மகாயுத்தம் இன்னும் முடியல சாமி. சண்டையே இல்ல உலகம் கண்டது உண்டா பூமி? பாரத மகாயுத்தம் இன்னும் சாமி.
Gashi nan zuwa yanzu.
Mai gida, ga motar nan ta wuce.
Shikenan. Kai, tuka mota mu je.
To ai kenan. Kai Salman.
Me kuma?
Ƙaninka ne fa. To shi kenan mun gama yawo. Kai Salman.
Kada ka ji wani abu, tuka mota mu tafi. Kai, kai maza ku ba mota ku ba
Shi kenan mai gida.
To kenan mu yanzu ina
Ka ta banza sha sha sha, kai sauri ka miƙe mu je can. Mu je, taka mota, taka motar. Taka, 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 taka. Mu je, mu je, mu je, mu je kin balla. To sauri ka sauka daga mota mu je.
Malama ni Kandan.
Yalla bai.
Maza ku shigo, sun shigo yankin Jepura.
Maza mu je da karuwa tarwatse.
Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya.
Kai Lal! Kai Lal! Tashi, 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 tashi!
Ka ci gani, maza jika, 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 jika. Na ce ma ka je, ka je, ka je, ka je. Gaga, kar ka yarbi, kar ka yarbi, kar ka yarbi, kar ka yarbi. Ni ne, ni ne.
Maza ku yi asibiti da shi.
Yalla bai.
Yalla bai, mutanen namu daga nan za su kare.
Kai yaya, menene faru? Me kake a nan gurin, yaya?
Maza ku bi shi.
Belu, maza ku ɗauke shi ku kai shi asibiti yanzu yanzu nan. Ku kuma ku sauri mu je, mu je, mu je, mu je.
Yo, ha, hannuna da zafi.
Kai kaɗai ka je kallon fim ɗin?
Mun je ne da ni da abokina.
Ya suna abokin naka?
Binot, yallaɓai.
Yana ina?
Ya mutu a wannan harbin da aka dinga yi jiya da daddare, yallaɓai.
Saboda kasancewar ina sai da wasu fulawoyi. To mun kai ƙarfe 2 na dare muna ta loda su akan babban mota. To gabaki ne na bata daren ba tare da na yi bacci ba, kuma shine baccin ya gudu.
Yaya, ba ga fuskan wanda ya harbin ba?
To dai gashi nan dai yana gudu ne sannan yana harbi, kuma ga fuskar sa rufe, shi yasa kwata-kwata ban ma gan shi ba. Kuma yana zuwa harbi naka ne, kawai jan alburusha ne a hannuna.
Ka kula da kanka, yaya.
A.
Baba, ka zauna tare da shi.
Mai gida, ina jinka.
Aditya ya zo da kuɗaɗen?
Ƙwarai ya zo da su.
'Yan sanda sun kama Lal.
Na sani.
Ba damuwa a fuskarsa, amma nan mu zai ci. 'Yan sanda sun tafi da shi, za su yi bincike a kansa. Ku shege shi kawai.
Me ka ce, yaya?
Ku shege Lal, ko na shege shi ku sanar da ni.
Shi kenan to.
Kai, ku tsaya, ku tsaya, kada ku yi harbi, kada ku yi harbi.
Yalla bai, ka ɗauke shi ka tafi da shi, ni zan kula da komai.
Shikenan, ku zo mu je, ku zo. Maza ku samu kafa babur, maza.
To yalla bai.
Kai, mu je, mu je, zo mu tafi, mu je mana. Sauri, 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 mu je. Shiga, shiga, shiga. Bakshi.
Yalla bai. Yawa, fito a hankali, fito.
Maza ku je ku zauna da shi. Ina zuwa nan da mintuna 5.
Yalla bai.
Da kyau mutane na. Komai da normal ba?
Komai lafiya.
Na gode das.
Aiki na ne, yalla bai.
Ka yi haƙuri mutil. Bai kamata.
Ba da yalla bai, ƙaramin ciwo ne ai.
Yalla bai, kuskure na ne ai. Ban sani ba na same shi.
Shikenan, na gode muku. Yanzu ku je ku huta, zan buƙace ku.
To yalla bai.
Kai, zo mu je.
Me yasa ka shirya wannan wasan kwaikwayon?
Hanyar da muke da ita kenan guda ɗaya. Shi ɗin lauya ne. Ba mu da damar sabarbaɗarsa. Ballantana har mu masa dukan da zai faɗi gaskiya. Amma ta wannan salon da muka bi masa zai fusata, zai ga an ci amanarsa. Hakan ne zai sa har ya fusata ya fito ya gaya mana gaskiyar abokanan harƙallarsa. Domin ko suwaye, na tabbatar da cewa sanannun mutane ne a wannan gari. Zo mu je. Kana da 'ya'ya guda biyu ko yallaɓai? Idan da a ce sun yi nasarar kashe ka, da ya 'ya'yanka za su kasance? Ka yi haƙuri yallaɓai.
Yalla bai.
Na san da cewa a matsayinka na lauya kana da cikakken 'yanci, kuma na san ba za ka iya faɗa mana ko suwaye ba. To amma
Zan fara ma komai.
Wane ne shi ɗin?
Ba kowa ba ne shi face. Shi ne kana da
Kai, wane ne kai ɗin?
Biya na yi ne kuma na shege shi.
Waye? Wane ne wanda ya biya ka ɗin eh?
Ya haka idan na kira wayarsa kwata-kwata baya ɗagawa ne.
Wato baba, da akwai wani ƙasar kuma masu kwamashin da aka kama, to kuma abin da ya faru.
Menene ya faru to?
Sun shage shi ne. Shari'a hannunsa take ne.
Waye wanda ya saka?
Amma zan gaya masa cewa ya kira waƙa yana gama.
Ka faɗa mu mana!
Hello, ya ake ciki? Shin kun gama da lallan ne?
Ƙwarai an gama da shi.
Baba, menene abin da ka ce? Ban fahimta ba.
Ba so kake yi a kashe Lal ba? To ai sun kashe shi. Menene abin da kake aikatawa? Ɗana ne ya koma maka shi? Ba zan taɓa yarda da hakan ba. Menene dalilin da sa kake son ka ja da doka?
Gaba ɗaya komai tarko na ne. Kuma nan da wata 6 ɗanka zai zama minista baba. Ba tare da taimakon kowa ba. Zan bani miliyan 300.
Domin ya zama dole Cirasu sai na nuna masa cewa wannan ikon da yake ji da shi, mu gaba ki dai siyasa ma a jinin mu take. Kada ka manta ba Venkatesh ba sai da ya ci amana ta. Ta ya zan yi mantawa da hakan ba? Gabaki ne na rasa tunanina. Na riga da na gama yankewa, dole za a zaɓe ni a matsayin minista wanda ya cire kansa. Sannan na dawo da martaba kakana. Shin ba za su zaɓe ni ba ne baba? Gaba ɗaya za su zaɓen. Daga rufe 500 zuwa 1000 da Cirasu yake baiwa da ita zan amfani da ci nasara. Duniya ba ta canza yanzu baba. Kuɗi su ne nan siyasa. Baba, na kasa fahimta gaba ɗayan siyasan yanzu. Mafi yawancin mutane gaba ɗaya sun zama bacci amana.
Mutane 80,000 wanda za su zaɓe ka su ne za su dawo da martaba babana? Wannan shine abin da kake buƙata?
Baba, gabaki nasu suma kamar da suke baba. Baka san ta yadda zan jira su ba ne. Sannan ko ta lenga gazan kare. Ina so ne na nasara tare da mutane 200,000 baba. Baba, ka nuna kawai baka ji komai ba, kuma sannan kai ba abin da ka sani. Ka gane? Wannan ba ci gaba mare baba. Alinmu gabaki ɗaya rayuwarsu za ta canja, ha? Idan kuma kai tunanin cewar dukkan abin da nake aikata kuskure ne, ka sanar da ƙanina. Zan cire ka mahaifina ne maka rashin mutunci. Idan aka kama da sunana zai zama baki a idon kowa na wannan gari. Ka duba rayuwar ƙanina da kuma auren yan uwana mata. Duka yi tunani akan wannan.
Shi nan ba kowa ba ne.
Minista ne? Kwamishina, inspector?
Yana da alaƙa da kai. Yana da alaƙa da kai.
Barka dai labai.
Maganar Lal dai soyi ta ƙarshe na haɗa jerin sunaye. Duk waɗanda kaga sunayensa anan ina da kokonto a kansu. Yi ƙoƙarin yi min bincike a kai.
To labai.
Me yasa ka biyo wannan hanya kuma?
Ban san ana wani abu bai labai. Wannan shi ne na farko, ga wannan ma waɗannan mutum biyun, amma har yanzu su suna raye, su ne waɗanda muka yi wa tambayoyi a asibiti. Wannan kuma yayanka ne. Daga hi kuma he wannan yana heƙe, wannan kuma hi ne he fece.
Bayan waɗannan mutane guda uku, idan aka yi la'akari da yadda ƙarar bindigar ta zo, sannan ya ƙara yin harbi ɗaya, sannan sai ƙara yin harbi biyu, sannan ya ƙara ɗaya. A yanayin yadda ƙarar yake, kamata ya ce harsashi biyu ne a jikin yayana.
In ka sani ko ɗayan bai same shi ba.
To idan haka ne, wannan mutumin na ƙarshe da muka tara harsashi ɗaya kamata mu gani a jikinsa, to amma harsashi biyu muka gani. Kaga a ƙa'ida kenan shine wanda ya kamata ya zo a nan gurin, yayana a nan gurin.
Kai, zargin yayanka kake yi?
Kayan jikinsa sun yi daidai da na jikin makwamashin. Sai dai in idan shine ya harbi yayana, sannan ya nuna alamar shi ma kamar an harbe shi.
He ya harbi kansa kuma inda zai zama hekake.
Ina sauraron ka Das, ka bincika?
Oh, a wani katin biki ne? A to a can Kerala zai kenan. To ai kati biyu ne a nan.
To kawo ɗin ya labai. To ai kenan.
To ai guda biyu ne ga ɗayan to.
To ai biyu ne. Oh, ga shi wannan guda biyu ne ai.
Gaba da 'yan gudanar da bincike labai. Babu shatar yatsan wanda ya yi sai shatin yatsan yayan ka labai. Kare haƙuri labai.
Na gode, Das.
Eh, to shi kenan, ba komi. Barka dai kawo. Ka yi mamaki yau da na karɓe kujerar ka ba. Ni kai na sai da zuciyata ta dinga bani anya ko zan iya karɓar kujerar. To amma sai dai na tara kuɗaɗe. Lal kuma da yake gefen ka shirin mutumi na ne. Kuɗi ba ko yaushe suke taimako ba. Sai mun haɗu.
Kana taya ka farin ciki.
Muna taya ka muna mai gida, ka lashe wannan zaɓen fa.
To shi kenan, na gode, kuje kuje kuje. Ah.
Yanzu da Murgesan ya karɓi wannan aikin namu.
Da gaske kai hakan yayi sosai. A ina ji. Shikenan, ga nan. Na samu kujerar yanzu baba. Cikin wata 6 kaɗai ɗanka ya zama minista baba. Baba, yau zan gama dukkan wani tsageranci na. Zan fara aiki a matsayin ɗan siyasa mai adalci. Na rantse da kaka. To amma sai dai idan na baka a raye hakan ba za ta yiwu ba. Kai, me kuma? Oh, ya zo wai? Shikenan, zan zo nan da minti 10. A sai da na gaya maka kada ka sanar da ƙanina. Amma saboda ka tsufa gaba ke da ya kake saurara ta. Cino.
Mai gida. Shi kenan.
Mama, kika ce ba gaba ba. To ina ya tafi? Me yasa kuka ƙirga wayata?
Babanka ya dawo gida. Dan uwa shi ya dawo da baba gida.
Yayanka ne ya sa ƙarfe ya riƙe na a tsakiyar kaina.
Murgesa, kuna ina?
Muna cikin caji ofis.
Da kyau. Da kai da Inspector Mani.
Ɗana, kada ka kira 'yan sanda.
Baba?
Menene amfanin da 'yan sanda za su yi?
Zan sake kiran ku.
Ba dai matsala ko?
Babu, kada ku damu, zan sake kiran ku. Me yasa baba?
Kada ka kama shi ɗana. Kashe shi.
Idan ba haka ba, idan ka kama shi ya ɓata sunan kakanka da na ahalinka. Zai fi kyau ka kashe wannan dinan na ɗan nawa da hannayenka. Kada ka yaka ƙanina. Kada kai, kamar kakanmu yana so na zama ɗan siyasa mai adalci. Shi ne ya sa gaba ɗaya na aikata haka.
Adalci shine ka dinga kashe mutane da hannunka? Sannan har ka sa a kashe babanka? Wanne irin adalci ne wannan kenan?
Kai, wannan ɓangaren siyasa ne. Amma dai ka yafe min ƙanina. Na riga da na san ka sosai. Bana da wata hanya ne. Shi kenan. Kashe ni kawai. Ka kashe ni kawai. Gama da ni. Kashe ni mana!
Baba!
Zo mana, shage na ce! Kai! To, maza, kashe ni!
Kai makashin banza, maza ka cika min ɗana ya tafi. Kai, kai, kai! Wayo nana!
Mama! Ha!
Baba, baba, tashi mun da kai ka asibiti baba.
Kai, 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 maza ka duba bayanka, bayanka!
Yaya, me ka aikata haka?
Gari na Madurai har yanzu kisan da ake aiwatarwa ga 'yan kasuwanni bai kakkauta ba. A jiya da daddare aka ƙara samun wani babban ɗan kasuwa wanda ake kira da Subarat an sheke shi, wanda ya kasance jika ga tsohon minista Ransami. An kama mutum huɗu wanda ake zargi suna da sa hannu a wannan kisan da aka yi. ACP Jiya Salam ne wanda ya kama su da kansa.
Barkan ku dai masu kallon mu. Shi ma wannan fim na Kwamushe kamar fim ɗin Jami'an Sai da Rai ne, na ɗaya ne da na biyu. Wannan shine na ɗayan. Insha Allahu zuwa nan gaba kaɗan shi ma za mu sako muku na biyunsa. Sannan muna masu farin cikin sanar da ku cewa mun shirya muku shahararren series fim na Hausa, wato Farautar Rai. Duba da irin yanayin da ƙasar mu take ciki a halin yanzu na rashin tsaro, yasa muka kalli irin wannan yanayin muka yi fim da yayi daidai da irin wannan hali da ake ciki. Farautar Rai za mu dinga kawo muku shine insha Allahu kamar yadda muke kawo muku Indian Hausa. Ina masu tabbatar muku da cewa wannan fim na Farautar Rai mun yi amfani da ainihin irin kayan aikin da Indiya suke amfani wajen yin fina-finansu ne muka yi shi. Ni ne da kaina na tsaya na bada umarnin wannan aikin. Za ku sha mamaki ku kalle shi. Yan downloading ku shirya domin da ku za mu yi wannan kasuwancin. Za mu dinga sako muku shine duk sati kuma ɗan farashi ɗan ƙanƙani. Idan kun ba mu haɗin kai za mu ci gaba da kawo muku fina-finai manya kamar sa. Kuma muna fata da kyautata sa ran zaton za ku ba mu da haɗin kan da muke buƙata. Na gode daga ni naku Sultan Abdulrazak, jaruminku kuma gwanin fassarar ku.
Sanata wani irin makirin mutum ne. Yana da makircin da hankalin mutum ba zai iya tunani ba. Gane sanata yana da wahala. Domin mutum ne wanda yake canja fuskoki. Wannan zai iya zama sanata. Za ka iya zama sanata. Zan iya zama sanata. A harkata ba sani ba sabo, ba na raga wa kowa.
Suna bin gida gida suna harbi.
Na tura maka miliyan 5.
Me?
So nake ka shiga cikin gidansa ka kashe shi.
Can shine gidan mai garin. To a je a zo min da shi.
Aikinka yana kyau, mai malafa.
Farautar Rai.
Ku kashe kowa da ke garin. Ina da fuskoki da yawa. Ina iya canja launi in ari kowace fuska da na ga dama.
Tun da nake ban taɓa ganin ka ba. Saboda haka gaskiya ina son ganin ka.
Duk mutumin da ya gani baya tsira, yana rasa ransa. Sanata ya wuce duk inda kake zato.
A ainihin wannan cuta da ta zo ta coronavirus.
Wannan cuta, mai gari, kamar yadda ya gaya ma, dole sai an daina abubuwa da yawa daga ciki. Daga cikinsu kuwa shine kamar sallah da ake zuwa a haraɗe gaban.
Mai gari, kana jin fa abin da suke faɗa. Ibadar ma dai hana ma za su yi gaba.
Kai, kana ji na?
Ina jin ka.
Akwai maganinta.
Ita wace?
Wannan bindigar wacce in na baka ko haka ne ma ko?
A'a, ranka daɗe.
Sa manja da bindiga!
Kaga ba suka yi min allura kuma suka zo suka yi min turaren barkono. Ni bai yadda ba wallahi. Ba ni da wani ciwo, a kawai na haɗa kona a killace na ce wani wai ina da wani ciwo.
Albishirin kuma abota kallon fina-finan Hausa, shahararren kamfanin nan naku mai suna Sultan Film Factory su ne a wannan karan ma suka takarkare suka ƙara kawo muku wani hamshakin gawurtaccen fim ɗin dariya.
Kai! Mu hatsabibai ne, bokaye ne mu.
Sa manja da bindiga!
Sa manja da bindiga.
Na fito ku buɗan hanya. Na ce muku na fito ku buɗan hanya. Yarban shan duka zai sha kaya dangare na bani gidan raini. Shago ne ni mai babban kambo na naɗa bare a yi min rawani. Ba na san wala, ba na san mugu, ba na bidar kuwa ne. Kowa ya ce da ni zai gwabza. To ku bar shi ya zo mu buga mu ga.
Sa manja da bindiga!
A bayan cakwakiya da kuka gani a samar da kashi na farko, to wannan karin mun ta karkare mun dage mun haɗo muku hamshakan yan wasa domin ba ku nishaɗin da ya zarta wanda kuka gani a karo na farko. Sa manja da bindiga.
Ki duba ki gani, duk garin nan ba gaye kamar ni. Amma duk da haka kullum wulakanci yake mun.
A hakan nan ne kake tunanin kawai abu ne? Gaskiya ya kamata ka je ka duba madubi.
Yayi kaga ta da kuɗo ka kira mun.
Baba! Ki faɗa da ƙarfi yanzu dai.
Ina son ka.
Sokana na farko san ki ne da bai bai. Ya ki zo ƴar uwa ta ƙaunar ki ta canza ra'ayi.
Sa manja da bindiga, cakwakiya iya cakwakiya, sa manja da bindiga. Ya taɓo ɓangare daban-daban hatta da wannan cuta da ta gallabi duniya, wato coronavirus. Sa manja da bindiga.
Wallahi ranka ya daɗe da na tsaya na ƙare ma kallo yanda ka san jakin sadauki.
Kin gani ko?
Hada da dadatun mai koronisiya.
Mai gari, ka zanna fa dole sai an kamo ta.
Waccan kazar da ta bazama ta tsakiyar gari. Kana nufin wannan kazar ta bazama za ta yada ciwo?
Idan ba kama kazan nan ba da gidan ta shiga ko to kowanne a gidan ya samu wannan cuta.
Bari ka gani.
Na dabo na da manja da bindiga. Ku zo ku kalli yadda makaryatan matasa suka rikide suka koma sojojin gona. Sa manja da bindiga. Shiryawa Kamsu Sumati, ɗaukar nauyi Sultan Film Factory, labari da tsarawa Gaddafin Mai Aduwa, rera waƙoƙin wannan gawurtaccen shiri Sani A Martaba, manajan wannan shiri Umar Daurawa, ci gaban wannan shiri Ismail Mai Fada, jagoran wannan shiri Muhammad Amin Sultan.
Sa manja da bindiga!
Wannan mashahurin fim ya samu tacewa da kuma tsaftar aiki daga tsabtataccen daraktan nan, wato Hassan Giggs.
Akwai mai ko kai ba ka ya ba mai ko da yake rama rama na cigiya.
Ya tsunsa, ya tsunsa.
Haba. Wala!
Mu haɗa kai mu nemi arziki idan ka kuskura.
Eh, muna zuwa.
Sa manja da bindiga!
Barkono.
Tun na ƙara ke kaɗai na tsara rayuwa mujera. Gama kullin zuciya, linzamin zuciya, gama kullin zuciya, linzamin zuciya, gama kullin zuciya, linzamin zuciya.